Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwana baƙin Allah mai girma subhanahu wata'ala, waɗanda Allah ya ba ku ikon tsayawa Arfa. To ga ɗan tambayi ga ɗan gajere zan muku. Kar ku manta da wannan rana da za ku tsaya ita ta Arfa. Ita ce ranar da aka samu hadisi wanda Muslim ya fitar shi sahihi ingantacce. Haka karɓo daga Nana Aisha radiyallahu anha, annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji maɗaukin sarki yake ƙara bayani akan bayinsa. Annabi yake gaya mai ya ce ma min yawmin akasar min atiqillah fi abidan, ya ce babu wata rana da Ubangiji yake yawan bayi a cikinta, wato a fitar da su min nar da wuta, min yawm Arfa, kamar wannan rana da za ku tsaya ta Arfa. Domin haƙiƙa Ubangiji yana kusantarwa a cikin, sannan kuma ya yi alfahari da wayannan mutanen. Su wa yake alfahari? Su ne mala'ikatu Rahman, mala'ikunsa. Sai ice da su fa yaqulu ma arada haula, ma'ana yana nufin wa'annan me wa'annan bayan Allah sai nufi a wannan rana. To aka samu ƙari daga Musnad, daga wato Musnadin Ahmad, shi ma da Abdullahi bin Amru, shi ma ya ƙara karɓuwa hadisi da ke ƙara ƙarfa kan wannan magana. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah ta'ala yubahi mala'ikatu ashiyatu Arfa bi ahli Arfa. Yace haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki yana yin ayane wa mala'iku a wanda suka halarci wannan gurin Arfa alfahari da su da me ahalin Arfa. Sai Ubangiji ya ce unzuru ila ibadi atuni shu'athan gubaran. Sai ce ku dubi, Ubangiji sai ce da mala'ikunsa ku dubi bayina, ku yi duba zuwa bayina, sun zo wato masu gizo da ƙura. To a cikin wannan hadisin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake nufi, yana nuna musu yana alfahari da zuwanku da yadda kuka tada hankalinku a wannan guri. To a wannan zamani zan gaya muku abin da zai daki zuciyarku zai kuma tayar muku da hankali. Na rantse da Allah, duk wanda ya tsaya Arfa yana amfani da wayarsa a cikin damuwar da wayarsa, hira da wannan ya ɗau hoto ya wani Arfa, ya shagala da Allah, to Allah ma ya manta da shi. Da kar ki sa ranki ce wai kina tafiya kina ɗawafi ko kina kewaya ko kina tsaya Arfa kuna na abu, kina ƙoƙarin haska wayarki, kin damu da wayarki da shagala da gida da wani abu, kina alfahari kina gurin, za ki tashi baki da komai. Na haka ne ɗan tambihi kaɗan. Lallai ne ƴan uwana wa'anda kuke a wannan guri Arfa, ku ji tsoron Allah, kuma ni da wannan rana ku tuna wahala da kuka sha, kun hawa kan abun hawa, kun ta wahanin alawanin, ma'ana kun tawo da wahalar yadda kuka tara kuɗi kuka zo, ko da yadda kai bambaɗanci aka baki ko aka baka, ko da yadda ka zo ka sauka a wannan guri, ko da aka haɗa da wane ne baka mai ya baka a wannan lokacin, duk ba ku yi tunanin wannan ba. To kun zo filin da Allah yake alfahari da ku, kuma a wannan rana dukkan wanda ya shiga da Allah, Allah ba zai yi alfahari da shi ba. Domin wannan rana ita ce da yake cewa ma min ayyamu afdal indallahi min yawm Arfa. Babu wata rana take mafi daraja da girma, wato ma'ana mai falala gurin Allah kamar ranar Arfa. Yanzu lillahi tabaraka wa ta'ala ila sama, Ubangiji ina saukarwa daga wato ina saukarwa a wannan rana daga saman, wato ina saukowa zuwa saman duniya a lokacin fa yubahi bi ahli ard, sai yayi alfahari da ahalin ƙasa, ya gaya suwa zai alfahari shi ahalin sama, mutanen sama. A nan zai gaya musu cewa fa ya ƙuli ya ce ku yi duba zuwa bayina shu'asa gubara, sun zo ga sunan wato futu-futu ƙura-ƙura, sun taho ne zahina ja'una min kulli fajjin hamir, sun kwaranyo sun zo daga kowane lunguna sun zo zuwa wannan yarjuna rahamati, dan ƙaunar rahamata. Dan haka walam yarau azabi, ba za su ga azabata. Walam yara akasara atiqan minan nari min yawmil Arfa, ba a ga wata rana ta Allah fi yawaita yanta mutane ba fiye daga ranar Arfa. To yan uwana, na bakku da wannan tsakani.
Idan hira da kawa ko hira da waya ko wannan zai san miki kin samu rana, to sai ki duba. Da haka dan girman Allah subhanahu wataala, wanda ya tsare ku Arfa i ba ku dama zuwa, ku ji tsoron Allah, ku karkata zukatan ku zuwa wannan guri dan Allah ku ci albarkar wannan rana da za mu tsaya ta gobe. Ubangiji Allah ya sa a yi Arfa mai kyau, Allah ya tsare mana alhazanmu, Allah ya da ku gida lafiya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin. Yar uwa a kodoshe Fatima Lawan Aliyu Ishaq Abubakar ma'arufa bi tasallana bi bako. Allah ya da da ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.